Gabatar da kyautar karramawa ta ƙasa ta OFR wadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ma Sarkin Katsinan Gusau Alhaji Ibrahim Bello ya faru ne lura da irin gagarumar gudunmuwar da yake bayarwa wajen ci gaban ƙasar nan. Basaraken na ɗaya daga cikin muhimman mutanen da aka zaɓa a jihar Zamfara domin karramawar, lura da kyakkyawan shugabancin shi da kuma rashin gajiyawar shi wajen samar da ci gaba a cikin ƙasar. Mai martaba Sarkin Katsinan Gusau Alhaji Ibrahim Bello, wanda ya yi amfani da damar wajen gode ma 'yan uwa da abokai da masu fatan alkhairi da kuma ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara bisa ɗimbin addu'o'i da goyon baya da haɗin kai domin samun nasara a cikin shugabancin shi, ya bayyana karramawar a matsayin abin da zai ƙara mashi ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da bada gudunmuwa domin dawo ma ƙasar nan da martabar da an kasanta da ita.
Nauyi ne na jama'a Allah ya aza mana don ya jarabta mu, ya gani me za mu yi, me sakamakon aikin da aka bamu, menene godiyar da za mu wa Allah kan wannan abu. Don haka za mu ci gaba da yin ɓasa, kuma muna kira ga jama'a da su ba mu haɗin kai. In an ga mun yi daidai, sai a ƙara ƙarfafa mana. In an ga ba mu yi daidai ba, sai a lura da mu, don an ce sallah in ta ɓaci daga liman ne.
Basaraken ya kuma shawarci 'yan uwan shi sarakuna da ɗaukacin al'ummar ƙasar nan da su ci gaba da sadaukar da kansu wajen ci gaban ƙasar.
Tsarin kowa ga Allah yake. Sannan idan Allah ya rubuta ka samu abu, da dubararka da rashin dubararka, Allah zai baka. Kamar yadda mai waƙa ya ce, Allah in ya tashi baka, baka yake don ba bin shawarar kowa. Saboda haka kira na ga 'yan uwana masarauta da sauran jama'a da annan, kowa ya ƙara yunƙurawa domin mu yi wani abu wanda za a alfahari da mu a jihar nan tamu ta Zamfara.
Basaraken ya kuma bayyana buƙatar da ke akwai ta yin haɗin gwiwa a tsakanin masu ruwa da tsaki domin kawo ƙarshen matsalar tsaro.